ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala mai nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammaci na 13 a cikin watan Ramadan na wannan shekara ta 1445. Muna karatu cikin Suratul Hadid, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 12. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم، بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب، ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Na'am. Alhamdulillah, yanwa yau karatunmu ya tashi akan al'amarin tashin alkiyama ne. Labari ake ba mu na hawan gadan sirati a ran tashin alkiyama, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce gadan sirati gada ce wadda take shimfiɗe akan jahannama, ta kanta ake bi a tafi gidan aljanna. Tana da sirantaka matuƙar gaske, saboda haka waɗansu za su hau su haye, waɗansu kuma za su fada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai masu wucewa kamar walƙiya sun wuce, akwai masu wucewa kamar mutum yana kan ingarman doki ya wuce, akwai masu wucewa suna gudu, haka za su kai labari. Akwai masu ja da ciki, suna ja da ciki, a haka za su kai labari. Akwai waɗanda kuma ƙugiyoyi suna biyo suna harbowa daga cikin jahannama. Akwai waɗansu ƙugiyoyi da ake jefo su kan siraɗin suna fisgan mutane. Manzala ce wani zai wuce don an kukkuje shi, an ji masa ciwo, amma da ya kai labari da kyar, saboda aka sai shi. Waɗansu kuma za su dinga fadawa cikin jahannama. Allah ka tsare mu.
To shine Allah wa ɗauki ba mu labari a nan, ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minat, a ranar da za ka ga mu'minai maza da mata akan gadon sirati, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, suna tafiya haske na gabansu, haske na bayansu, suna da haske a gaba, suna da haske a baya. Ka ɗauka kuma da mota take a yau, tana da haske a gaba, tana da haske a baya. Haske na gaba yana haska musu gwargwadon girman ƙarfin wato batar ɗin wannan mota ko kuma abin da aka haɗa na ba da haske. To haka mai mota yana tafiya cikin daji, a haka yake jin daɗin tafiya. Wani yana da haske sosai, in ya dallaro maka sai ya kashe ma ido. Wani kuma yana bin hasken nashi a hankali, saboda bai haska masa hanya yadda ya kamata ba. Akwai haske kuma a baya, saboda wanda yake biyo shi a baya ya san cewa ga mota a gaban shi kuma ga iyakacin tsawon mota ɗin, kada samu haɗari. Wannan yana nuna mana kan gadon siraɗi shi ma haka mutum musulmi yana da haske a gaba, yana da haske a baya. Baina aidihim wa bi aymanihim, yana da haske a gaba, yana da haske a gefen shi. Bushirakumul yawma jannatin, za a dinga ce musu albishirin yau ce ranar da za ku shiga gidan aljanna. Ita wannan aljanna ta jiri min tahtihal anharu, akwai ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin gidan aljanna, kuma khalidina fiha, ana muku albishir cewa an kun shiga gidan aljanna kun shiga kenan har abada ba fita. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan shine rabo mafi girma. Babu rabon da ya wuce wa ɗan adam musulmi a ce ya shiga aljanna. Duk abin da Allah zai baka a matsayinka na musulmi, to shi a lahira shine shiga aljanna. Abin da Allah zai baka a duniya mafi girma shine musulunci da imani. Idan Allah ya sanya ka musulmi a wannan duniya, to Allah ya gama maka ni'ima gaba ɗaya. Idan kuma ka samu imani, to ni'ima ta cika, ni'ima kan ni'ima kenan. A lahira shine a ce mutum ya shiga aljanna. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz.
Na'am.
Don mutumin da ya kauce mafadawa cikin wuta ya shiga gidan aljanna, to wannan ya rabauta, ya ci ribar rayuwar duniya, ya yi sa'a na zuwa lahira. Allah ka taimake mu. Sai ba mu labarin munafukai kuma, su kuma akan gadon sirati ba su da wannan haske din. Yau mai ƙulul mu'minun munafiquna, yau mai ƙulul munafiquna wal munafiqat, a ranar da su kuma munafukai mazansu da mata idan sun hau kan gadon sirati ba su da haske, su kuma sai suna ɗan ganin hasken baya na muminai. Hasken baya shi kiɗan haska musu suna ganin hanya. Ana samun irin haka wajen mai mota, baya da haske fitila a gaba, amma yana amfani da hasken bayan motar wani yana ɗan ganin hanya. To irinsa ne munafukai za su yi a ran tashin alkiyama. Su ba su da haske a gaba, ba su da haske a baya. Wancan haske na baya na muminai shi suke gani suna tafiya. Sai bayan an fara tafiya an yi nisa, to sai hasken baya na muminai ɗin sai ya ɗauke. Kagan ya ɗauke, kaga su suna cikin haɗari kenan. An riga an ja shi kan gadon siraɗi sosai, maganan ya dawo baya ba ta taso ba, ya yi gaba kuma baya ganin hanya.
Musifa ta farko kenan da munafiki zai gani akan gadon sirati. Sai su ce ma muminai, unzuruna, ku saurara mana mana, ba ku san muna amfani da wannan haske naku ba ne muna ganin hanya, naktabis min nurikum, ai daga hasken ku muke an ganin haske, me yasa kuka kashe? Ya kuka kashe hasken ku na baya? Ba ma gani, yana taimaka mana wajen tafiya. Kila sai su ji an ce musu, irji'u wara'akum, ai ku koma baya, faltamisu nuran, kuma ku je ku nemo naku hasken. Ba a nan ake ɗaukan hasken ba, duk wanda gashi da haske a nan ya zo da kayansa ne tun daga can. Ba nan ake cajin batir ɗin ba, ana cajin batir ne tun daga can kafin a zuwa hau wannan gada. Saboda haka kuma ku je ku koma ku yi cajin batir ɗinku. A ina ne ake cajin batir ɗin? Wanda wannan batir ɗin shine imani a duniya kenan. Ba maganan kuma a dawo duniya. To suna wannan maganganu na neman alfarma, na neman a taimake su, to sai ma a sanya wata ƙofa, wata kariya, su ma daina ganin mummunan har su dinga magana da su. Wa duriba bainahum bisurin, sai a sanya wata katanga tsakaninsu. Ita wannan katangar lahu babu, tana da ƙofa da ake shiga. Duk wanda yake mumini sai shiga ta wannan ƙofa, sai haye sirat ɗinsa. Saboda haka a baya kuma wuta ce, ba a baya wuta ce. Batinuhu fihi rahma, daga ciki can inda ake tafiya akwai sanyi, akwai ni'ima. Wa zahiruhu, da ta bayansa kuma inda su munafukai suke, min qibalihi al'azab, daga nan kuma azaba ce. Ciki ni'ima, waje kuma azaba. Kamar yadda muke kunna AC a gida, za ga AC cikin ɗaki yana ba da sanyi, amma daga baya inda shi yake AC, in ka tsaya kusa da shi zafi za ka ji. Kaga batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. To wannan ita ce wato abin da ake munafukai, yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran Allah da muminai. Saboda haka a wannan shine sakamakon yaudaransu. An nuna musu yaudaran nasu, kansu suka yaudari kai, sun cuci kansu. Yunadunahum, suna kiransu, alam nakum ma'akum, habba ba tare muke da ku a duniya ba, muna sallah masallaci ɗaya, tare muke azumi, tare muke komai, yanzu ku nuna ba ku san mu ba, muna ma neman alfarma a wajen ku, abu ya gagara. Qalu bala, sai a ba ma musun cewa kun san mu ko ba ku san mu ba, ba ma musun wannan. Walakinnakum fatantum anfusakum, amma kun fitinci kawunan kun yi musulunci ba don Allah ba, kuna yin abu ne saboda riya, saboda gani a faɗa, saboda neman suna. Saboda haka lallai muna tare, amma mun fuskanci Allah da zuciya ɗaya. Duk abin da za mu yi, za mu yi ne saboda Allah. Ku ko muna tare da ku, abin da za ku yi kuna yi ne saboda duniya, saboda duniya, ko don mukami, ko don mutum ya yi suna, ko don a gani a faɗa. To shi sa shi munafiki da mumini gurin zamansu ɗaya, tare suke, tare suke. Yadda ake sallah haka su ma suke sallah, duk tare ake haɗuwa, duk abin da ake na musulunci tare ake yi. Amma wane ne munafikin, Wane ne musulmin? Allah shi ne ya sani, kuma kai ma ka san kanka. Idan kai mumini ne ka sani, idan kai munafiki ne ka sani. Duk abin da za ka yi a addinin Allah, in kana yi saboda Allah ne, kai ma ka san kai mumini ne. Duk abin da ake yi, in dai kana yin sa ne saboda neman wata alfarma ta duniya, to kai ma ka san kai munafiki ne. Saboda haka duk abin da kake yi, kai ka san kanka. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqama azira. Amma su mutanen masallaci suna ganin ku kowa don Allah yake yi ake tsammani, amma su suna koma gefe ɗaya, su so suke ma abun kar a samu nasara. Haka munafukai suka dinga yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa iya cire wani abu su bayar domin ci gaban addini, ba sa iya cire wani abu su bayar domin taimakon musulmai marasa ƙarfi. Amma sun fi kowa hisabi, sun fi kowa bincike, ya ake yi da kaza, ya ake da kaza. Wayannan mutanen da ake ta jawowa a taimaka musu, don me za a takura ma mutane a ce sai an taimaka ma waɗansu mutane? Don me za a yi? Eh? Duk abin da ake neman taimako, ina aikin da aka yi da shi na jiya, mai aka yi da shi? Shi kullum yana cikin lissafi, amma babu nashi a ciki, shi ba zai bayar ba. Saboda haka shi gani yake kawai kowa a ƙyale shi ya ji da kansa kawai. Don me za ta ɗago jaye-jaye a kawo masallaci, a kafa wani kwamitin da'awa, a haka gudunmawa, za a taimaki marayu, za a taimaki gajiyayyu, za a taimaki sabbin tuba a ƙauye? Don me za a takura ma mutane? Wanda ce rayuwa irin ta munafiki. Shi alkhairin da ake yi ba shi ke dubawa ba, shi tatsan mutane da ake shi ke dubawa. Don me za a tatsi mutane? Don me za a takura ma mutane? Amma shi mumini shi yana yi ne saboda Allah, shi ladan da zai samu yake dubawa. Da gaske ne ba da gaske ba ne, an yi ba a yi ba, tunda an faɗa ya yarda saboda Allah aka faɗa, kuma ya bayar saboda Allah. Ya rage naku ko masu faɗan, ko kuma kun yi saboda Allah ko ba ku yi saboda Allah ba, amma shi ba wani hisabi, ba ya tsaya na wani bincike na ganganin kwakwaf. A'a, shi bukatarsa shi ne abin da aka ce ɗin a yi, tun da gaban addini ne. Taimakon marayu da za a yi a taimake su, taimakon gajiyayyu a taimake su, yana goyon baya, shi sa cire dukiyarsa ya bayar. Amma shi munafiki ba zai bayar ba, amma fi kowa lissafi. Akwai lokacin da munafikai suka zauna a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna lissafa abin da ake bayarwa. Duk sanda annabi ya miƙe bayani, wanda baya nan sai dinga ce, to yau kuma me ya ce? Mai mutumin kuma ya ce yau? Wani neman taimakon kuma aka yi a yau? Me aka ce? Me aka ce? Kullum ana takura mutane. Ga wasu sabbin musulunta, ba su da kaya, ba su da kaza, ba su da kaza. Kullum aikin kenan. Sai su zauna suna kallon masu bayarwa. Da annabi ya miƙe ya ce jama'a a kawo gudunmawa, akwai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai su koma gefe dai sai su noke, sun san junansu kuma. Da sun kalli junansu, wannan yamma wannan siginal, sun san junansu. Idan sahabbai suka kawo kuma suna kallon wani bai kawo, to ga wani sun ya tashi da sauri ya je kawo, me ya kawo? Suna nan suna kallo. In mutum ya kawo da yawa su yi magana, in ya kawo ɗan kaɗan ka je ka duba gani ya tashi da sauri, mun ɗaukar abin kirki ne zai kawo, ya ja kawo ₦500, ko ya ja kawo kwanon dabino ƙwaya ɗaya. Duk wannan saurin nashi, ka duba gani abin da zai kawo. Aikinsu kenan a cikin masallaci, aikinsu kenan. Wanda ya je kawo da yawa kuma sa ce to ga wani nan Kun ga wani sakare su kuma gaba ɗaya ya ɗauko abincin gidansa ya kawo, da yake sakare ne. Ai gobe ma za su ce a kawo, ka ɗauko gaba ɗaya ka kawo, to me za ka ci a gidanka? Ba ka da iyali ne? Kana nan gobe ma za su sake cewa a kawo. Aikin su fa kenan fa, aikin su kenan a cikin masallaci, kuma su ba za su kawo ba, ba za su kawo ba. Shi ne Allah maɗaukaki saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu idza nazaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Aka saukar da wannan aya saboda a rage su daga zama a gaba-gaba, aikin su kenan a gaba suna hisabi, ga su da tambaya tambaya. Shine Allah sai ce to yanzu abin da za ku yi, duk wanda zai tambayi manzon Allah wata fatawa sai ya ajiye sadaka. In ya zo ya ajiye sadaka sannan sai ya tambaya. Ba za ka yi tambaya ba sai ka ajiye sadaka. Da ya zo ya ajiye, to alaman zai tambaya kenan.
نعم.
Sai ya Rasulullah, me hukuncin kaza, me kaza, me kaza, me kaza. Sai wanda ya tashi ya kaɗe rigarsa sai koma can baya. Sai yau tambayar ma sai da kuɗi, kana da kuɗi? Sai mu koma can baya mu zauna. Kana da kuɗi? Mu koma can mu zauna. Aka kore su daga sahun gaban. A wannan ranar ayat ta sauka, a ranar ta aiki ta ƙare.
Mm.
Naman ta sauka ne don ta kore su daga sahun gaba su koma baya. To daga nan kuma shine suka koma can baya, kuma ana hangowa kuma me ya ce ne suwa suka tashi. Da yake zamanin su ba kuɗi ne irin namu ba, ba in tambaya ka zaro kuɗi ka bayar ko ka karɓi number account ka tura. Su abun a gida ne, sai an tashi an je gida an ɗauko, sai su koma sai su zauna gefe da akwai shugabansu, shugaban munafukai, akwai shugaban munafukai Abdullahi bin Salul, shi ne shugabansu. Shi ne Allah Maɗaukaki su banta yake cewa wa min ahlil Madinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Bayan duk wannan abin da aka yi aka fara gane su, sai Allah ya ce da manzo Allah sama, ya ce har yanzu a cikin masallacin nan akwai munafukan da suka kware a munafurci. Ku kanku ba ku iya gano munafukai ba ne, mu ne muke gano sun ji Allah. Saboda ba yanda za ka ɗauka munafiki ne, ba yanda za ka ɗauka munafiki. Akwai lokaci kun san Abubakar Siddiq babu wanda ya kai shi yin sadaka, ba wanda ya kai shi kashe dukiya domin addinin Allah. To shine wata rana munafukai suna tafiya sai suka gano Abubakar Siddiq, sai shugaban munafukai ya ce to kun ga Abubakar can fa, bari in ya ƙara so za mu gaisa da shi, kun san ya za ku yi ku gaisa da shi. Assalamu alaikum. Kaga wannan ba wanda ya kai shi sadaka. Duk abin da manzo Allah sama ya ce a kawo na dukiya, wallahi ka dai je ɗebo. Ba ku sani ba ma, akwai ran da ya je kawo dukiyarsa gaba ɗaya bai rage komai ba. Ya ce Allahu akbar, Allahu sannu gaji, sannu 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 sarkin imani. Sai sun tafi kuma sai su kwashe da dariya. Wasu a gurinsu sakare ne, wawa ne. Duk abin da aka ce a kawo to sai zai kawo dukiyarsa. Shi baya lissafi, gaskiya ka faɗa masa ba gaskiya aka faɗa ba, shi duk abin da aka ce zai ɗebo je kawo, sai zai ɗebo ya kawo. Ku duba ku gani. Saboda haka a zamanin manzo Allah aka yi zahirin munafukai.
Mm.
Duk wani munafikin da zai zo daga baya nafila ne. Eh, munafiki na gaskiya, cikakken munafiki yana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ran da manzon Allah sai yake a cikin masallaci, ya kalli dama, ya kalli hagu, ya dubi ko ina, ya shiru. Yace munafurcin da ake mana a masallacin nan yayi yawa. Yace yayi yawa. Yace yayi yawa. An hana mu sakat. Duk abin da ka faɗa a canja maka magana, duk abin da kai a cikin. Yace wallahi in na ga dama a tsaye wannan tawa yanzu sai in nuna mutum 67 a masallacin nan, ce dukkan ku munafukai ne, kuma yake tsaye. Yace amma ba zan nuna kowa ba.
Ba zan tozarta kowa ba, ba zan nuna kowa ba, amma ku san kanku ke cutarwa. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za ku gwammace da ba ku yi munafurci ba, akwai ranar da za ku gwammace da kun yi imani na gaskiya. Su ne suka kulla masai da Aisha sharri yayi da Safwan bin Mu'attil, cikin labarin da Allah ke ba mu a cikin suratul Nur, wanda wannan labarin da suka kulla suka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana bayanin cewa ba gaskiya ba ne. Tsakanin Aisha da Safwan ba ma wanda ya kawo wani abu a ran shi na tunanin mu'amala tsakaninsu. Sahabbai suka ce gaskiya ne, mun yarda.
Na'am.
Allah ya saukar da ayoyi sama da guda bakwai yana wanke wannan magana. Ce Aisha ba fasika ba ce, Aisha ba ta aikata abin da ake tunanin ta aikata ba, shi ma wancan bawan Allah bai aikata ba. Allah ce kuma daga yau duk wanda ya kuskura ya ci gaba da yada wannan magana, Allah ce zai masa mummunar azaba ran tashin alkiyama. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alim. Duk masu yada barna suna son a dinga bata mutuncin muminai, Allah zai musu mummunan azaba. Allah ya ce amma shi wanda ya fara magana akan kun gani ko, kun gani ko, kun gani ko, ya aka yi an yi gaba su suna baya, kun gani ko, kun gani ko, wanda ya fara wannan maganan, Allah ya ce wannan kowane irin tuba yi Allah ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Abin da zai baku takaici shine har yau duk da aya ta sauka ba ɗaya ba, ba biyu ba, har yau akwai masu cewa Aisha fasika har yau, ko babu? ‘Yan shi'a suka ɗauke ta, ‘yan shi'a sun ɗauke ta mumina? Me suka ɗauke ta?
Fasika.
Eh? Fasika. Daga yana abin ya generating? Daga wancan abin da munafukai suka yi. Idan manzon Allah sama zai ce maka abin nan ba a yi ba, baka yadda ba. Alƙur'ani ya sauka da ayoyi ya ce maka abin nan ba a yi ba, baka yadda ba, ka ci gaba da cewa fasika ce, to kai kuma me matsayin ga musulunci kenan? Akwai matsayi a musulunci?
Babu.
Mutumin da ya karyata kalma ɗaya ta Allah cikin Alƙur'ani, me matsayinsa a wajen eh?
Kafiri.
Kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Ba wai aya guda ba, kalma ɗaya tak, kalma ɗaya tak a cikin Alƙur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Da aka buɗe Qur'ani, duk abin da ke cikin littafin nan ba kokonto, kar ka yi kokonto na misƙalin zarratin. Duk labarin da ka ji a ciki, ko hankalinka ya kama ko bai kama ba, ka yi imani, ka yadda Allah ba zai ma ƙarya ba. Shi ne imanin ka kawai, ka yadda Allah ba zai ma ƙarya ba. Amma kana ganin Allah zai ma ƙarya, to baka cikin muminai. Amma yau gashi nan da ake zagin sai da Aisha, an ce mata jaka, an ce mata kariya, an ce mata fasika, duk a sakamakon abin da munafukai suka kulla, abin da munafukai suka kulla. Saboda haka munafurci masifa ne. Ka binciki kanka, an binciki kaina, mu binciki kawunanmu, za mu gane a ina za mu sa kanmu. Kai mumini ne ko kai fasiki, kai munafiki ne, za ka gane, za ka gane. Haka sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna jiye wa kansu tsoron munafurci. Kowa yana jin bai kuɓuta ba, ko shi ne ko ba shi ba ne. Akwai sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzo Allah ya masa karantarwa, ya masa training na gane munafukai. Shi kadai cikin sahabbai an masa wannan training din, kamar training da ake wa SS, yan security, na gano criminal, da alƙalai da 'yan sanda.
Duk masu ɓangaren shari'a ɗin nan akwai training da ake ba su na musamman, da sun kalli mutum za su gano mai laifi ne ko ba mai laifi ne. Daga juyawan idanunsa kadai za su iya gano mai laifi ne ko ba mai laifi ne. Suna iya gano wannan. To irin wannan training manzo Allah ya wannan sahabi na nasa na gano munafukai. Wata ran sai na Umar ya same shi, ya ce masa, da Allah ka dube ni da kyau, ina cikin munafukai ko ba na cikin su? Yace ba ka cikin su, amma kuma kar wanda ya ƙara tambaya ta, kowa je gyara imaninsa, kar wanda ya sake tambaya ta. Hatta sai na Umar yana jin tsoron kar a ce shi munafiki ne, amma mun saki jiki, ba ma hararo ma cewa muna iya zama munafukai. Alƙur'ani farkon suratul Baqara aya 20 ta farko, in ka karanta za ga Qur'ani ya ambaci mutane guda uku wanda duniya za ta zauna da su. Duk yanda aka yi duniya sai an samu mutanen guda uku. Kowane irin revolution za a yi a duniya, wannan mutanen guda uku sai an same su. Na farko shine sai faɗi muminai a cikin ayoyi guda biyar na farkon suratul Baqara, ya ambaci muminai. Duk yanda kafiran duniya za su yi, walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna, saboda haka muminai sai an same su, sai an same su. Akwai shekarar da aka dinga kashe musulmai, mun kusan shekara 30 zuwa 40 da suka wuce baya, a ƙasar Bosnia Herzegovina, aka dinga kashe musulmai. Da ƙarshe aka ɓata ma harsashi ake yi, sai da a tona rami a koro su ciki da mutum da ƙafarsa zai shiga cikin rami, a sa ka tafila ta mai da ƙasa ta binne su.
Allahu
Suka ce su a wannan garin ba su yadda musulmi ƙwaya ɗaya ya rayu a wannan garin ba. Suka yi wannan, Allah ya ba su sa'a, suka yi suka ƙare gaba ɗaya, suka gama kashe duk musulmin da za su kashe. Su da kansu kashe ƙasarsu ta samu freedom daga musulunci, ba su ba musulunci. Da Allah ta jarraba su, matansu sai suka dinga haihuwar musulmai, matansu suka dinga haihuwar musulmai, aka za ka samu musulmai kuma sun fi na da yawa. Yanzu an gina masallatai da makarantu ana musulunci. Ba za a iya koran musulmai a duniya ba. Duk tsiyar kafuri sai an yi musulunci. Allah sai ya ambaci kafurai kuma cikin aya guda biyu. Duk wa'azi da da'awa na musulmai sai an samu kafurai. An dukkanmu nan za mu shiga duniya muna wa'azi, to ba za mu kai ƙarshen kafurci ba. Sai ka ji an ce maka Allah uku ne, sai ka ga bauta masaniya. Kwanaki kafin Ramadan na ga wani bidiyo a wata ƙasa ko ta Indiya ce ne, su kuma ƙosai suke bauta karan ƙwallon ƙosai. Wannan ƙosai abin haɗin koko shi suke bautawa, a tsame shi a kasko, a zuba shi a faranti, kuma sai a bauta mishi ƙosai. Akwai masu bauta ma ɓera kusu, shi abin bauta ne, akwai masu bauta masa. To ba a cin ƙosai a ce Allah ne. Akwai masu bauta ma farjin mace, akwai masu bauta ma azzakarin namiji. Saboda ka ba abin da duniya ba ta gani na bauta, sai dai ka gama wa'azinka ka samu abin da ka samu. Allah ya saka ma Dr. Zakir Naik da alkhairi, dubban mutanen da yake musuluntarwa, amma har yanzu ba a rage arna a Indiya ba.
Saboda haka duk wa'azin musulmai ba za su raba kafirai a duniya ba. Amma da Allah ta shi magana a cikin game da munafukai sai ambace su aya 13, aya 5 musulmai, a aya 5 musulmai, aya 2 kafirai. Amma munafukai sai da aka ambace su aya 13, saboda haɗarin musulmi ya fi na kafire. Yanzu kafiri ba zai shigo cikin masallacin ne kulla mana sharri ba yi, amma ɗan uwanka musulmi da zai zo ku yi sallah tare kuma shine munafiki, shine zai kulla maka sharri, kuma shi zai kulla maka sharri. To yasa yafi haɗari. Shi yasa a ranar lahira ma suna ƙasa da kafirai a cikin wuta. Allah yana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna can rufin karkashi na wuta, a nan ake sa su saboda sharrin munafurci. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu zama mumunai. Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da bayani akan waɗansu siffofi na munafukai. Yace idan mutum yana da ɗaya daga cikinsu, yana da wani ɓangare na munafurci. Mutumin da idan an ba shi amana zai ci, baya riƙe amana, to yana da kashi 1 cikin 4 na munafurci. Mutumin da yake ƙarya, an zai zance ya ƙarya, yana da kashi 1 cikin 4 na munafurci. Mutumin da in yi alƙawari ba zai cika ba, yana da kashi 1 cikin 4 na munafurci. Mutumin da idan an samu saɓani da shi ba zai mai da magana daidai da abin da ya faru ba, sai ya yi ƙari don ya samu nasara a kan abokin faɗin shi, yana da kashi 1 cikin 4 na munafurci. Imani ne zai sa ka samu saɓani da ɗan uwanka, a tambaye ku a ce me ya haɗa ku, ka faɗi zahirin abin da ya faru, baka damu da a baka gaskiya ko a bashi gaskiya ba. Lallai sai a ce ba congratulation. Kauce ma wannan munafurcin ba kowa ba ne, yana da wahala, yana da wahala. Ko tsakanin mace da namiji, ko tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, abokin aiki da abokin aiki, mawadaci da talaka, wannan ɓangaren bai da sauƙi. Ka samu saɓani, ka faɗi zahirin abin da ya faru tsakaninka da matarka, kun samu saɓani, an zo muku sulhu, ka faɗi gaskiyar abin da ya faru, ba ka mata ƙarya ba, don ka san ba za ta iya jayayya da kai ba, sai ta fashe ta yi kuka, sai ta fashe da kuka kawai. Yawa aka zaga mace a ce to ke ma za ki ce, sai ta fashe da kuka, ba ta son ta ƙaryata shi a gaban mutane, amma ita ta sanya mata ƙarya, ta sanya mata ƙarya. Ba a samun wannan? Zai amfani da matsayinsa ne ya faɗi abin da ya ga dama a kanta. Wannan munafiki ne wannan. Ko kishiya da kishiya samu saɓani, mai gida ya ce to ku zo kun bayani, ke me ya faru, ke me ya faru. In ba sa aka yi ba, sai an samu wata a cikinsu munafuka ce, ba za ta faɗi zahirin abin da ya faru ba. Mai cikakken imani shine wanda yake faɗin zahirin abin da ya faru har ma ya rage wani abun don kada a hukunta ɗan uwan shi da babban hukunci, ya rage wani abun. Ya mare shi, ya zage shi, sai a saɓani muka yi, mun samu saɓani da shi ne sai zage ni, bai faɗi marin ba, an gane? Saɓani muka samu da shi, ya mare ni, ya zage ni, na ji haushi ne ma sai na rama. To da ya tashi faɗin wannan sai ce ya zage shi, bai ce ya mare shi ba. Kaga ya rage ai, ya rage ma ɗan uwansa hukunci saboda kaunan ɗan uwansa musulmi ne.
Shedan ne ke sai ya ga tsakaninsu, to shedan ya ji kunya ba zai gani ba, sai ba mu shedan kunya, ba ya ƙara gayyato shedanu ba, ya ce ku zo ku zo, ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya faɗa ya faɗa, har mai hukuncin ya kasa fahimtar yadda zai hukuncin. Idan mutum yana da garaje, in ya ji abubuwan da suka faru sai fara ɗaukan ɓangare tun kafin a zauna. Lallai na gama jin halayenki gaba ɗaya, ta ji ta gama iyayenta ƙarya da gaskiya game da mijinta, ko ya gaya ma masu sulhu ƙarya da gaskiya game da matar shi, su kuma suka ɗauki maganarsa gaskiya ce. Tun kafin ta fara bayani za ce zai miki ƙarya ne? Ba sun ca munafiki ba ne, ƙarya yi, zai miki ƙarya ne? Alhajin ne zai miki ƙarya? Akaramakallahu ne zai miki ƙarya? Liman ne fa? Liman ne zai miki ƙarya? Liman ba zai ƙarya ba? Za a iya bincikansa. Ko saɓani tsakanin uwa da mata, yanzu mutum nawa zai adalci? Akaramakallahu, ka dawo ka samu da matarka da mahaifiyarka sun samu saɓani a cikin gidanka, yanzu automatically a gurinka wa mai gaskiya? Baba. Ko? Automatically ita ce mai gaskiya. Ba mamaki ba ta bari gaskiya ba, ba mamaki ba ta gaskiya ba. Sai ka bi abun a hankali ka gano inda gaskiya take. Wallahi sai ka hukunta wani da laifin da ba nashi ba, ko akan ɗa ba ita ta haife shi ba. Yana faruwa da yawa a gidajenmu, ba ita haife shi ba, uwarsa ta fita, ita ta shigo gidan, wanda ta tafka masa wajen ƙaryar, musamman ce amfani da son da kake mata, sai da sa ka ɗauki ɗa ka yi ta bugu. A ƙarshe wata rana an samu saɓani tsakanin manzon Allah sama da matarsa sai da Aisha. Aka kira sai na Abubakar Siddiq, annabi ya ce zo ka mana sasan, zo ka mana sulhu, mun samu saɓani da Aisha, zo ka mana sulhu. Yana Bakar ya zauna, sai manzo Allah ce da Aisha, to yanzu ke za ki fara magana ko ni zan fara magana? Sai ya ce a kai za ka fara magana, amma ka faɗi gaskiya. Sai na Bakar daga gano tsinke Aisha da mari tas. Manzo Allah ne miki ƙarya? Ita a gurinta a wannan lokacin ba matsayinsa na manzo Allah ta duba ba, mai ta duba matsayinsa na miji, matsayinsa na miji zai iya mata ƙarya. Idan an gaya manzo Allah irin wannan, kai yanzu dan an ce ka faɗi gaskiya zai zama jidali. Da ya maran masa mata, shi kuma sai ce ka ga dakata, je ka abinka, ba don haka muka kira ka ba, ki haƙuri, kin ji? Eh? Ki haƙuri abinki, kai ka zo kamar mun mata, je ka abinka, je ka, je ka. Sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, saboda hadisi za mu tsaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mu tsaya a nan insha Allah, saboda akwai hadari a garin da mutane su samu su kai gida. Na'am. To mu annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا ولا تنسنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.